Allati wa'adtahum wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim dhurriyyatihim innaka antal azizul hakim. Ai duk lokacin da kake sallah ko ka zauna kana karatun Qur'ani ko cikin jama'a ko kai kadai, mukan zo ne mu taru muna roƙa maka Allah.
Na'am. Allahu akbar.
Muna ce rabbana wasita kulli shay'in rahmatan wa ilman. Allah, saboda yadda hadisi da yake cikin Tabarani yana cewa inna lillahi mala'ikatan sayyahina fil ardi yaltamisuna majalis adh-dhikr fa idza wajadu tanadu halummu ila hajatikum halummu ila hajatikum.
Haka. Na'am.
Wato duk mala'iku suna yawo ne yan gangani a bayan ƙasa.
Na'am.
Za su samu inda ake karatun Qur'ani ko inda ake sallah ko inda aka taru ana zikiri.
Haka.
Inda aka taru ana zikiri sai su to su ta sauka, jama'a mala'iku ku zo, mu mun riga mun samu, duk wanda bai samu mutane ba ya zo, mun samu, ku zo mu taru.
Allahu akbar.
Su yi ta taruwa, su yi ta taruwa, suna roƙa wa mutanen, suna roƙa musu Allah.
Na'am. Allah haka.
Eh, rabbana wasita kulli shay rahmatan wa ilman. Allah kafi mu tausayi, kar ka ce muna nuna maka yadda zaka ji tausayin bayinka.
Na'am.
Allah fa kafi mu ilimi, kar ka ce muna nuna maka yadda zaka yi, amma muna roƙon waɗannan kai musu gafara.
Allahu akbar.
Faghfir lil ladzina tabu, ga suna tuna tuba, kai musu gafara. Wattaba sabilaka, kun sun bi hanyarka, suna kan hanyarka. Wa qim azabal jahim, ka kiyaye su azabar wuta. Rabbana wa adkhilhum jannati adnin, Allah muna roƙo waɗannan mutane masu zikirin nan ka shigar da su aljannan dawama allati wa'adtahum, wanda kace tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya, kai ne kai alƙawari, baka canja alƙawari, ka shigar da su aljanna.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Rabbana adkhilhum jannati adnin wa man salami, ba su kadai ba, dukkan salihai daga cikin iyayensu da matansu da ƴaƴansu ka haɗa su da su.
Allahu akbar.
Su yi ta addu'a, su yi ta ai lokacin da muke muku wannan addu'a duk kai baka ganin mu, lokacin tafiyar ka bata yi ba.
Tabbas.
To yanzu mun fito fili ne dan ka gan mu ka san mu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Abin haushi, ɗazunan nake ganin tafsirin wani mutum, ina tsammanin shi yana kiran kansa malami ko suna kiran sa malami abin wato yana ce aka tambaye shi wa zikirin juma'a sai ce ma anzalla biha min sultani.
Haka. Na'am.
Zikirin juma'a a je a yi sallan juma'a aka ci, amma a taro a zikiri Allah bai faɗi haka ba.
Haka. Na'am.
To wasu kullu kasiran la'allakum tuflihuna, zikiri ai bayi da iyaka. Wannan irin maganganu ba su da daɗi.
Haka.
Abinda baka sani ba ka ce ban sani ba.
Tabbas.
Ku je ku tambayi masu zikirin juma'a, ni ban sani ba.
Na'am.
Amma ka ce Allah bai saukar da wata hujja a yi zikirin juma'a ba. Wasu kasiran la'allakum tuflihuna a ƙarshen sura.
Haka.
Kuma alladhina yadhkuruna qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal shi zikiri bai da iyaka.
Na'am.
Allah ya ce kasiran, in Allah ya ce kasiran kasan iyakan yadda zaka yi?
Babu, ba iyaka tabbas.
Ba iyaka.
Mm.
To shi kuma ka'idar musulunci abu biyu ne ba na uku. Duk wanda ya faɗi na uku jahili ne ko mai neman faɗa.
Mm. Na'am.
Abu uku, wa ma atikum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum an fantahu.
Na'am.
Duk abin da annabi ce ku yi to ku yi, duk abin da annabi ce ku bari ku bari.
Ku yi shi haka ne. Ku bar shi haka ne fa.
To ba na uku. Annabi bai yi ba, ba hujja ba ne.
Haka.
Annabi ya hana shi ne hujja.
Na'am.
Annabi bai yi ba, ba hujja ba ne.
Na'am.
Yanzu annabi ya yi karatu cikin talabijin, gani ina yi.
Ha, tabbas.
A'a, ya hana shine hujja.
Haka ne.
Annabi ya hana shine hujja. Wa ma nahakum an fantahu. Amma annabi bai yi ba, maganganun jahilai ne ko masu neman faɗa.
Na'am. Allahu.
Muna hawan mota da jirgin sama, muna da AC, muna da talabijin, muna da annabi yayi, muna da telefon, annabi yayi.
Tabbas.
Wato jahilai ne suka mai da kansu malamai, jahilai ƴan uwansu suka naɗa su suke magana kamar malamai.
Bai yi ba.
Da Allah a rage irin waɗannan abu don mu samu damar mu haɗa kanmu mu tafi lafiya lau.
Na'am. Haka.
Eh, mutum an tambaye ka abin da ka sani ka ce ban sani ba.
Na'am.
Ba abin kunya ba ne. Umar ma an tambaye shi abin da sani ce la adri.
Allahu akbar.
Abubakar ma haka, balle kai. In mutum ya tambaye ka abin ban sani ba kawai ka huta.
Tabbas.
Amma ka shiga cikin abin da baka sani ba kai ta wa Allah ƙarya.
Na'am.
Allah ya ce kuma ko annabi ya yi masa haka da an kama shi balle wani. Walau taqawwala alaina ba'd alaqawili la akhadna minhu bil yamini.
Tabbas.
Kar mutum ya kuskure wa Allah.
Na'am. Allahu akbar.
Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru al-kadhib innal ladhina yaftaruna al-kadhiba la yuflihun.
Na'am. Allahu akbar.
Kar mutum ya kuskure wa Allah ƙarya. La tuqaddimu in an tambaye ka abin da ka sani kai bayani.
Tabbas.
In an tambaye ka abin da ka sani ka ce ban sani ba.
Allahu.
Wala taqfu ma laysa laka bi ilm. So shikenan, wato sai mala'iku su ce masa ai mu mala'iku ne wanda muke tare da kai lokacin da ke ibada, baka ganin mu, amma yau zaka tafi lahira ne, shi yasa muka fito fili, za mu ɗebe maka, muna tare da kai, ba za mu rabu da kai ba.
Na'am. Haka. Na'am. Allahu akbar.
Allah takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum nahnu awliya'ukum fil hayati dunya fil akhirah. Lokacin da kake duniya kake zikiri kake karatu kake sallah muna tare da kai, wajibintan al'amarin ka ne har lahira kuma za mu rabu da kai ba.
Na'am. Haka.
Lakum fiha ma tasha'un, lahira kab lahira kai lahira akwai daɗi.
Allahu akbar.
Sai ta sai ta gaya masa kai lahira lahira duk abin da kake so nan da nan gashi.
Allahu. Sai ta gaya mutum abin nan haka na'am eh na'am. Allahu akbar.
Lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un, duk abin da ke nema gashi lahira.
Allahu akbar.
Nuzulan min ghafur, Allah ya shirya maka masauki, wato ba wai attajirai ba, ko sarakuna ba sa iya shirya mutum wannan irin masauki balle attajirai. Sai ka gani su yi ta bashi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To shikenan sai hankalinsa ya sake dawowa, sai ce ina wane, ina wane, shi wannan na ba na warkewa ba ne, kaza kaza kaza. To Allah ɗazu mun ji daɗi kayi bacci, hankalinmu ya kwanta, mun ji daɗi kayi bacci, ya kuma za ka in ku ji abin da zan faɗa dai.
Allah. Hankali ya kwanta, haka ne.
To wannan shine mutuwar wanda ya huta.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wanda ya huta ɗin ku shine wanda bi Allah daidai, bai cuci bayan Allah da zage-zage da yi musu ƙarya ba, da sace-sace da matansu da ƙaryace da haɗa faɗa ba.
Daidai, haka ne. Allahu akbar. Haka, na'am.
Shine yayi Allahu Akbar, yayi assalamu alaikum.
Allahu akbar.
Shine ke wannan irin mutuwa.
Na'am.
Akwai wata mutuwa ba ta da kyau, ba ta da kyau.
Wa iyazu billah. Wa iyazu.
Wato wanda ya mutu aka huta kenan.
Wa iyazu billah.
Walau tare iz zalimuna fi ghamaratil mauti wal mala'ikatu basidu aydihim akhriju anfusakum al yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala ghayri al haqqi wa kuntum an ayati tastakbirun wa laqad ji'tum furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shu'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dalla ankum ma kuntum taftarun.
Allahu akbar. Na'am. Na'am.
Mala'iku ne za su sha ɗamara muguwa muni, kayan duka muni, su zo su kewaye mutum, yau ka kaɗe, yau ka kaɗe, suna ba da tsoro da abin duka, kuma ba wai burga suke ba, da gaske suke yi.
Subhan. Subhanallah. Wa iyazu billah. Wa iyazu billah.
Ka yau ka kaɗe, mutuwan mugu. Allah ya ce annabi ba na son ka ga irin wannan mutuwa, ba kyau, ba na so ka gani, ba kyau.
Wa iyazu billah. Ta.
A lokacin da mutuwa ta zo wa waɗannan iya miyagun mutane, wal mala'ikatu basidu aydihim, mala'iku suna ce ba mu ranka, ba mu ranka.
Wa iyazu billahi.
Yaushe zai iya ba da ransa?
Babu kam, tabbas.
Akhrij al-yawma tujzauna azabal hun, yau za ka samu sakamako na azaban wulakanci da baka zato.
Wa iyazu billah.
Bima kuntum taquluna ghayra, saboda ƙarya da kai ta wa Allah. Allah bai faɗa ba kace ya faɗa, Allah ya faɗa kace bai faɗa ba.
Ya faɗa haka.
Wannan ƙaryan nan da kake wa Allah yau sai ka ga makomarka, sai ka ga wulakanci.
Wa iyazu billah.
Bima kuntum taquluna wa kuntum an ayati tastakbiruna, in an karanta maka ayoyi an maka bayani, Allah rabu da su, ka nuna girman kai, rabu da su, malaman su abin da suka ce kar a yi su ba suna yi ba, su ma suna yi ba, Allah rabu da su, kana yin girman kai.
Na'am. Su suke haka ne tabbas, haka ne. Na'am.
To yau dai ji'tumuna furad, yau ka dawo lahira kai kadai, baka da kwabo, baka da naira, baka da komi yau.
Na'am. Wa iyazu billah. Wa iyazu
Yadda uwarka ta haife ka baka da komi, yau ma gashi za koma kabari baka da komi yau.
Wa iyazu billah.
Warkar ji'tumuna furad kama khalaqnakum wa taraktum ma khawwalnakum wara'a, duk abin da muka baka wanda yake rudin kan nan yau ka rabu da shi.
Wa iyazu billah.
In sarauta ce yau baka da ita, in mace ce baka da ita, in dukiya ce baka da ita, in abokai ne ma ba, duk wa wanda zai yadda ya kwanta tare da kai yau a cikin ɗakin nan naka, kabarin nan.
Yau babu, haka ne, duk abin da kake ji haka ne. Wa iyazu billah.
Ina mutane da suke cewa komi sai ya gama da su ya same ka, to ga komi ya same ka, suna ina? Akwai cewa duk abin da zai same ka sai ya gama da su.
Tabbas.
Masu yin haka ɗin nan ba haka suka ce ba?
Haka ne, babu kam yanzu, babu.
To suna ina? Ina gaddawanka, ina ɗalibanka, ina yan banganka, ina sojojinka, ina yan sandanka, ina barorinka, ba ka da kowa yau.
Na'am. Duk babu. Ba wanda zai wani abun nan kam, tabbas.
Yau ƙaryarka ta ƙare, laqad taqatta bainakum wa dalla ankum ma kuntum taz'umun.
Wa iyazu billah. Wa iyazu billah.
Wannan shine mutuwan mutumin da ya mutu aka huta, Allah kiyaye mu.
Amin, amin.
To da shi da mutuwa guda biyu, irin su ne kawai suka mutu su biyu, irin su ne za su mutu nan gaba kuma.
Allahu akbar. Za su mutu gaba. Allahu akbar. To Allah ya kiyaye.
Saboda haka mutum ya kiyaye wannan rayuwa, akwai haɗari, akwai haɗari.
Tabbas. Allahu akbar. To akar mukalla, yaya rai shi yake fita daga cikin bawa ne?
Ai yadda na faɗa maka haka yake fita. In na hannun daman ne ga yadda yake fita, ana bashi haƙuri, ana bashi haƙuri, ana bashi haƙuri, ana masa laɗafa, wannan ko ana bashi tsoro, ana bashi tsoro.
Allahu akbar. Hannun dama ga yadda zai fita, hannun hagun ga yadda zai fita. Wa iyazu billah. To Allah ya sa mu a cikinsa. Wa iyazu billah. Allah ya kiyaye mu.
Wato a lokacin ya kama mutum ya kama sai an raba su, yana ganin abun da ba ku gani na ban tsoro.
Allah ya kiyaye. Allahu akbar. Allah. To akar mukalla, mutum yana cikin jinya aka ga alamar rai ya kai gargara.
Eh,
Akar mukalla, wanda suke jinya tare da shi me ya kamata su yi ne domin ganin cewa na'am.
abun da za su yi masa in lokacin sallah ya yi yana da sauran hankali, su gaya masa lokacin sallah ya yi, a yi masa alwala, yi sallah ko yana kwance.
Na'am.
In kuma hankali ya bata, ba maganar sallah. In an ga akwai alamar rasuwa, a riga faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah, yana amsawa.
Allahu akbar.
Shi abin da za a yi kenan. Amma ai shi randa shi muminin da ya mutu ai ya huta, ya huta, ya huta, nan zai ga sarautar da bai taɓa ganin irin ta ba, zai ga jin daɗin da bai taɓa ganin irinsa ba.
Allahu akbar. Tabbas. Allahu akbar. Allahu akbar.
Za a kai shi aljanna, za a kai shi kabari ne, amma kabarin za a sa masa mahaɗi na aljanna.
Na'am. Na aljanna, haka.
Komi na aljanna yana zuwa wajensa, amma ba zai shiga ba lokacin tashin kiyama bai yi ba.
Allahu akbar. To akar makalla, da kai magana tashin kiyama ɗin nan.
Haka wutan ma Haka wutar shi ma za a buɗe masa hanyar wuta tana samunsa, amma ba za a kai shi cikin wutar ba, amma suna samunsa.
Akar makalla, wutar ma shi ma za a buɗe masa? Iyazu billah wa iyazu billah. Tun daga nan mutum ya san makomarsa ko da tun da karɓar rai dama ya riga ya san makomar.
A'udhu billahi. Annabi ya ce alqabru awwalu manzilin min manazil akhirah, fa idza kana khairan fama ba'dahu khairun minhu, wa idza kana sharran ma ba'dahu sharrun minhu. Mutumin da zai je lahira, farkon masaukinsa kabari. In ya ji daɗi ya ga alheri ciki, to abin da zai zo haka ya fi daɗi, ya fi alheri.
Allahu akbar.
In ya ga sharri a cikin kabarin, to abin da zai zo nan gaba ya fi haka sharri, ya fi haka muni.
To akar makalla, wani lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zaka ji yana neman tsari da azabar kabari.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Shin akar makalla, cikin kabarin nan ko wato wata azaba ne tanadaddiya ko daga azabar mutuwan nan ba wani abu sai na tashin alƙiyama wannan?
A'a, akwai azaba cikin kabari, sai dai wanda Allah ya kiyaye sauke masa.
Na'am. Na'am.
Idan mala'iku sun zo za su baka, za su tambaye ka, za su yi maka tambayoyi ne.
Haka.
Wane ne Ubangijinka? In dama ka san baka da wani Ubangiji sai Allah, sai ka ce Allahu Rabbi.
Allahu akbar.
Allahu Rabbi. Wane ne, me kake faɗa? Sai a nuna maka annabi. Me kake faɗa wannan mutum?
Allahu akbar.
Ce ai Rasulullahi, manzon Allah ne, na tabbata Rasulullahi.
Allahu akbar. Na'am.
To shikenan, in tambayoyi sun ƙare, sai a buɗe maka kabarin, a kawo maka wani kayan jin daɗi daga aljanna yana tahowa yana samun ka.
Allahu akbar. Allahu akbar.
In ko wancan ɗin ne ya ce ma rabbuka, sai ce la adri, ban sani ba.
Wa iyazu billah. Wa iyazu billah.
To wannan fa me kake cewa? Oho, yadda mutane suke faɗa.
Wa iyazu billah.
Sai duka, sai duka, sai matse, sai a haɗa kabari ya matse mugu.
Wallahu Allah ke na wa iyazu billah. Wa iyazu billah.
Allah ya sauwaƙe tun daga duniya.
Amin amin.
Allah ya mutane su daina kan naira ta ruɗe ka, kai ta zagin waliyai, kai ta zagin malamai, kai ba malami ba ka naɗa kanka malami, jahilai su naɗa ka, ai ta biyan kuɗi ana sa kayan karatunka cikin rediyo, baka da ita sai zagin waliyai, kafirta musulmi da zagin zikirin Allah.
Tabbas.
Ka riƙa cewa wai abin da annabi bai yi duk kar kowa yayi. Ah, ai abin da Allah ya ce kam, annabi in ya ce ku yi ku yi, in ya ce ku bari ku bari. In ka ce abin annabi bai sai a tambaye ka ya hana, ya hana, ya hana shine hujja.
Haka ne. Tabbas.
Amma bai ba, ai ba hujja ba ne.
Na'am. Na'am.
Annabi bai ba hujja ba ne.
Na'am.
Sahabbai ma sun yi abin da annabi bai ba da yawa.
Na'am.
Annabi ya hana to shine hujja, ba za a yi ba.
Na'am. Na'am.
Amma annabi bai ba, ba hujja ba ne, hujjan jahili ne da mai hada fada.
Allahu akbar. To akar muka labarin magana batun ita tashin kiyama din akar mukalla, bayan an mutu an shiga kabari sai magana ta wato tashin alkiyama akar mukalla.
Wallahi tashi kenan. La hawla wala. Bayan an mutu an cika kabari, in lokacin tashin kiyama, inda Allah ya kyauta mana ya sauwaƙe mana ya ji tausayin mu, bai faɗa mana lokacin da za a tashin kiyama.
Na'am. Na'am.
Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu saqulat fis samawati la ta'tikum illa baghtah. Mutane suna tambayan ka yaushe za a tashin kiyama, ka ce musu Allah shi kadai ya san lokacin da za a tashin kiyama.
Allahu akbar.
Amma za ta zo muku ne cikin fuji'a, ba shiri, ba zato ba nufi, sai ka wof dim, sai mutuwa.
Na'am. Ba zato ba tsammani. Wa iyazu billah.
To daɗinsa kenan. Ah, in mutum ya san ran da za a yi tashin kiyama, hankali ya tashi, sai kai ta kirgawa, saura shekara kaza, saura wata kaza, saura kwana, tashi hankali.
Kwa saura kaza saura kaza na haka. Na'am.
Haka aka ɓoye mutuwan kowannenmu don a ji daɗi, hankali a kwance.
Allahu akbar.
Masoyinka ne, an san ga motar ta zo, kai ba a gaya maka ba, kawai sai kaga dim an ce ya mutu.
Wa iyazu billah.
To da an gaya maka tun saura shekara 10, ka dinga lissafi kenan, saura shekara 9, saura shekara 7, saura wata kaza, duk sai ka rame ka kasa yin komai.
Lissafi haka ne sosai sosai. Tabbas. Ka kasa tabbas haka ne sosai.
Balle fa in an ce maka naka ne, wani gini zan yi ni da zan mutu saura kaza, wani neman kuɗi zan yi ni da zan mutu saura kaza, wani noma zan yi ni zan mutu a bana.
Saura kaza haka ne ka.
Shikenan duk duniya sai ta lalace. To rahama Allah ne aka ɓoye mutuwan kowannen mu, aka ɓoye kuma mutuwar duniya gaba ɗaya.
Inna lillahi wa inna. Na'am. Wato mutuwar duniya gaba ɗaya shine tashin alƙiyama ɗin ke.
Shi ne tashin kiyama.
Na'am.
Mutuwar kowannen mu an ɓoye don mu huta, hankalin mu a kwance.
Allahu akbar.
An san za ta zo amma ba a san lokaci ba.
Takar mukalla, tashin alƙiyama ɗin nan ana magana ana cewa wuni ne wanda mai tsanani wanda akwai azaba.
Kai kai kai. Fi yawmin kana miqdaru 50,000 sana.
Na'am.
Rana ce tsawonta shekara 50,000, tsawonta shekara 50,000.
Allahu akbar. 50,000.
Sahabbai suka ce ya Rasulallah, shekara 50,000? Ce 50,000.
Allahu akbar.
Amma a wurin wanda Allah ya sauwaƙe masa, tsawon ba zai wuce sallan farilla ba.
Allahu akbar.
Sai ga abin kamar sallan farilla guda ɗaya,
Na'am. Ta.
wato bai kai ma awa guda ba ke.
Bai kai ma awa guda ma sallar farilla gashi nan.
Shi Allah ya jera shekarun ne, wato shekaran mu a nan duniya ko shekara wata 12 ne.
Allahu akbar. Na'am. Allahu akbar.
To in an wuce duniya an je sama ta ɗaya, sai abun ya juya.
Na'am.
Kowane dare daidai da wata 1000 irin namu.
Irin namu na nan.
Lailatul Qadri khairun min alfi shahri.
Alfi shahr. Na'am.
Wato wata 1000 wanda kowane wata ba shi da nukusani.
Allahu akbar.
In an wuce nan kamun aje sama ta bakwai, To kowane wuni yana daidai da kwana, yana da shekara 1000. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun.
Na'am.
In an wuce alamul malakut an kai alamul jabarut, za a wuce sai abun ya juya, ya mutu badal ardun ghayra al was samawat, sai abun ya zo shekara 50,000. To a ran da aka nade sammai aka nade kasai ne za a yi tashin kiyaman.
Na'am.
To wannan ranan ita shekara 50,000 take da shi tsakanin alamul jabarut da alamul lahut.
Allahu akbar. Allahu akbar. To akar mukalla, a wannan lokaci da za a shekara 50,000, akar mukalla, an naɗe sammai, an naɗe ƙasai.
Da an naɗe sammai an jingine, an naɗe ƙasa an jingine, an kawo sabuwar ƙasa.
Akar mukalla, al'umma suna ina?
Eh, suna nan inda Allah ya aje su,
Al'umma suna ina? Allahu akbar.
suna nan inda Allah ya aje su.
Allahu akbar.
Ya mutu badal da gari da samawat. To ai nan wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha, wato sai a kawo ta sabuwar ƙasa mai kyalkyali mai haske.
Allahu akbar. Sabuwar ƙasa, ba wannan ba, an kwashe wannan.
An kawo shi wannan wanda muka zunubi da yawa akan ta, a kawo sabuwa.
Allahu akbar.
Wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha, sai a shimfiɗe sabuwar ƙasa mai haske.
Sabuwar ƙasa haka. Na'am.
Hudil kitabu wajiya bin nabiyina wa shuhada'i, sai a kawo littattafan ayyuka a ajiye,
Na'am.
sai a kawo annabawa, mala'iku su zo tare da Allah, za a yi hisabi.
Allahu akbar.
Wani bawan Allah ya ce kai wannan rana Allah ya kai mu, kai wallahi wallahi ina ɗokin ganin wannan rana.
Allah haka ne aka maka Allah.
Allah da kansa, wani bawan Allah ba, wallahi Allah da kansa zai zo tare da mala'iku da annabawa da siddiƙai da shi, duk za a yi taro ɗaya.
Eh.
Ai wannan taron ba taɓa yin irinsa ba, ko ba za a sake ba.
Allahu akbar.
Kai ina ɗauki wannan irin rana.
Na'am.
Ce kai har annabawa suna jin tsoron wannan rana, kai kana ɗokin ganin, to ya zan yi?
Eh. Kai kana ɗaukin ganinta.
Ai wato ganin faɗin Allah, ai sai azzalimi ne yake jin tsoron ganin faɗin Allah, ko ɗan tawaye.
Tabbas.
Ni ba ɗan tawaye ba, ni ba azzalimi ba. Menene waɗannan sigarul ahbabi ake kiransu, wai ƙananan masoya Allah. Yanzu yaro yana nan wani tashin hankali ya samu uwarsa da ubansa, amma ga uwar da uwansa suna sai yayi dariya, ya zo mama mama, ya je baba baba, shi bai san abin da yake faruwa ba
Na'am. Allah shi bai san ma yake tabbas. Allahu akbar.
saboda kankanta. To akwai waliyan da ake kiran sigarul ahbabi, irin wannan suna jin daɗin irin waɗannan maganganu, ko babu da zai same su.
Allahu akbar. Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar. Hato akramukallah, tun mutum yana cikin mahaifiya, Allah Ubangiji ya rubuta cewa shi ɗan aljanna ne ko ɗan wuta ne.
Ana inda zanni, ana inda zanni abdi. Eh. Mm. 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 Mm.
To akramukallah, yaya mutum zai kasance gashi tun farko kamar yadda suka faɗa cewa a master list an riga ya rubuta cewa can shi da man ɗan wuta ne.
Eh. Ya ɗaukowa a fayil za a ɗauka rubuta cikin uwar, ai ba wancan, shi wancan ka ina tabbace yana zaune, shi na mastalis ina tabbace shi Ummul kitabi din a cikin na fayil ne za a zo a rubuta din a fayil.
Na'am haka. Eh. Na'am. Allahu akbar.
A nan za a rubuta shi ɗan wuta ne ko shi ɗan aljanna ne. A cikin za a rubuta ɗan aljanna, wato na farko da ƙarshe, ɗan aljanna ƙarshe, ko ɗan wuta farko, ɗan wuta ƙarshe, to shi za a rubuta.
Allahu akbar. Wato akan makalla sai kasance hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wani zaka ga yana ta aiki irin na yan aljanna, sai ya rage saura kiris ya shiga aljanna, sai ya shi an riga an rubuta cikin yan wuta, sai aiki irin na yan wuta sai ya shiga.
Eh, ya saura kaɗan sai a mastalis shi ɗan wuta ne.
Na'am.
Eh, to a fayil kenan.
Wato ainihi daga wancan master list kenan dama.
Ina zo in lokacin yayi, lokacin fitansa daga musulunci ya uzu billahi.
Na'am. Wa iyazu billah.
Lokacin fitar rai yayi kusa, lokacin fitan musulunci yayi kusa. To sai fitan musulunci ya fara kamun fitar rai ya zo, ya koma abin da aka rubuta masa a mastalis kenan.
Wa iyazu billah. Na'am.
A'udhu billahi. Abin tsoro kenan, abin tsoro kenan.
Allahu akbar. Wa iyazu billah. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mu.
Amin, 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 amin.
To haka makalla, yaya falalar za ka yi mana bayanin falalar waɗannan abubuwa, to kyauta, zakka da kuma sadaka a karamukallah.
Eto shi ainihin ɗan adam musulmi tun daga farko, kamar yadda na faɗa maka, Allah ya aiko masa da cewa ya zaɓe shi.
Na'am.
Musulmi ba shi ne yake yin sallah da zakka ba?
Haka ne sosai.
Allah ya aiko cewa an zaɓe shi. Innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika khairul bariyati. An sa cikin zaɓaɓɓun bayin Allah.
Allahu akbar. Na'am.
To in ya zo yayi sallah, to shikenan ya gana da Allah kenan, sai Allah ya ɗora masa aikin da amma duk wanda an naɗa shi za a kira shi, in an kira shi za a faɗa masa akan wani minista aka naɗa shi, akan wani aiki aka naɗa shi.
Na'am. Haka.
To in ka zo daga lokacin Allah shi na naɗa ka kan bayina, ka ɗauki abinci na ka baiwa bayina, ka baiwa matarka, ka baiwa ɗanka, ka baiwa tsohuwa, tsoho, bako, miskini, duk ka ba su.
Na'am.
A lokacin Allah ya ga wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, ku ciyar da abin da na mai da ku khalifofi na a ciki, ba ku da ikon ciyarwa.
Allahu. Na'am.
Wa min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ala mustaqarra mustawda kullun fi kitabin mubin.
Allahu akbar.
Allah ne ke ciyarwa.
Na'am.
Amma in Allah ya naɗa ka, bayan ka yi sallah sai ka koma gida, kai ma ka zama wakilin Allah wajen ciyar da iyalanka da baƙinka da in abun ya saura ya zama zakka kuma shikenan.
Na'am.
In kuma ka ciyar da ma ba gidanka ba, duniya. Zakka kenan.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda haka mutum mai ba da zakka ko mai ciyarwa wakilin Allah ne. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Duk abin da ke bayarwa ɗin nan, ku khalifofi na ne, na mai da ku khalifa.
Na'am.
Kamar dai ma'aikacin banki, ba kuɗinsa ba ne.
Allahu akbar. Haka.
Wanda ya kawo baucha ta gaskiya, akwai kuɗi, ya biya.
Na'am, haka ne.
In ya kawo baucha ta gaskiya, ce ko ba a gyara wannan.
Haka ne, tabbas.
In ya dawo ce fojire ne wannan, babu karɓar irin wannan.
Ba ma karɓar wannan, haka ne sosai.
To amma in dai akwai kuɗi, ita kuma takardar ta gaskiya ce, to ba abin da za a sai biya.
Na'am.
Sai biya.
Na'am.
In dai mutum ya zo da buƙata, sai ka bashi. In mutum mai bara ne ya zo, ka bashi. In abin tausayi ne, ka bashi.
Allahu akbar.
In zakka ne, ka fitar ka bayar.
Allahu akbar.
Eh.
To akramakallah, yanzu sai kasance irin cikin halin da muke ciki a yanzu. Yawanci za ka ga matalauta suna cikin halin buƙata. Za ga masu kuɗi wani gidansu za ga har abincin ma zubarwa ake tarariya, za ka ga an wanke ga shinkafa na wani yana neman abin da zai ci a gidansa. Shin akramakallah, mutane suna mantawa da cewa wannan abu da ake yi su wakilai ne na Allah, su ba da wannan abu da Allah ya ba su a matsayinsu na wakilai na Ubangiji ga waɗanda ba su da shi, suna manta da koya ne akramakallah?
Wannan sunansu mubazzirin.
Na'am.
Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu rabbihi kafura.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahum min fadli wa atna lil kafirin azaban muhina.
Na'am.
Duk wanda suke rowa, suna koya mutane rowa akan abin da Allah ko ya riga ya ba su. To waɗannan mutane sun yi butulci, kuma zan haɗa su da shaiɗan.
Wa iyazu billah.
Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin.
Wa iyazu billah. Wa iyazu billah.
To in kuma kana bayarwa na riya ne, sai ce iya za ka mini haka, baka yadda da ni ba ne sai ka kafa min shaida ka bani.
Na'am. Na'am, wato bayarwa na riya kenan.
Mai riya, eh, riya ke da wai ka kafa Allah shaida, Allah ka gani fa na ba da sadaka, mutane ku zo ku ga fa na baiwa Allah sadaka, ku zo ku gani fa na baiwa Allah sadaka, baka yadda da ni ba ne sai ka kafa min shaida ka bani.
Na'am. Na'am. Tabbas.
Allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahum min fadli والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Na'am. Allahu akbar.
To Allah ya ce baka yarda da ni ba ne, ni fa na baka wannan abin da kake bayarwa din, kuma in zaka bani zaka bani bashi sai ka tara min mutane.
Sai kuma kayi mun haka ne. Wa iyazu billah. Na'am.
Shine mai riya. Allah
Ta, mai riya kuma akramakallah an ce aikinsa Allah zai bashi da ladansa kenan ko ya ne?
ai a bashi da lada, bashi da lada ko kaɗan.
Oh, bashi ma da lada kwata-kwata. Na'am.
Amma in yana da sauran imani, to abubuwan da yau mutane addu'ar su za ta amfane shi duniya da lahira.
Haka. Allahu akbar.
Addu'ar su, amma ba zatin abin da ya ba, zatin abin da ya bai da amfani don bai yi shi don Allah ba.
Allahu akbar. Na'am.
Amma yana da damar Allah ya ce ai allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahum min fadli wa atna lil kafirin min wallazina yunfiquna riya'a an-nasi wa la yu'minu billahi wa la bil yawmil akhir.
Na'am.
Tun ya zama jarraba ne riyar tasa, amma yana da imani, to wannan abin da ya bayar din ba zai amfane shi ba.
Na'am.
Amma waɗanda ya ba in sun yi addu'a za ta amfane shi.
Haka. Allahu akbar. To akramakallah, in muka duba zakka ɗin nan tana ɗaya daga cikin rukunai na musulunci.
Rukunin musulunci, rukuni na uku,
To sai kasance akramakallah Allah Ubangiji subhanahu ta'ala ya jera mutanen da ya kamata a ba su zakka.
mutum takwas.
To akramakallah, sai zama a yanzu irin zakka da muke bayarwa ko masu kuɗin mu suke bayarwa ta sha bamban ko ta fita daga waɗannan mutane guda takwas da Allah Ubangiji subhanahu ta'ala ya umarta a ba su zakka.
Eh, to su waye suke ba?
Yawanci zakka akramakallah sai ka ga wani sai ka bani ne zan baka. Ko kuma zakka za ka ga wani an ɗauka ₦50, ₦500, ₦1,000 ita ce za a rarraba a ba jama'a, maimakon akramakallah kamar yadda Allah Ubangiji ya faɗa a ɗauka a bayar, wanda kai ma in an baka ana so ka wata shekarar a ce ka fita daga cikin masu.
Eh, Allah bai faɗi haka ba.
Na'am, to akramakallah ya bayanin yake akramakallah?
Allah bai faɗi haka ba. Shi zakka Allah bai faɗi haka, Allah bai ce ka dunkule ka ba mutum ɗaya ba.
Na'am. Na'am, ya bayanin yake akramakallah?
A yadda bayani yake da a cikin mutum takwas ɗin da Allah ya faɗa, inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum fir riqabi wal gharimina fi sabilillahi sabili.
Haka. Na'am. Na'am.
A cikin waɗannan duk wanda ka samu ka bashi, ka rarraba musu gwargwadon iko.
Allahu akbar. Na'am.
Ba ce ka ba da kaɗan ko ka ba da da yawa ba, duk yadda ka ba su, su ɗin ne dai za ka bayar.
Haka. Na'am. Haka.
Eh, ba a ce wai ka dunkule ka ba mutum ɗaya ba.
Su waɗannan mutane takwas ɗin kenan.
In ka dunkule ka ba mutum ɗaya, sauran ko ina za su samu?
Tabbas.
Dama an yi ne don a raba mutane da yunwa. To ka dunkule ka ba mutum ɗaya, shi ma ya ɓoye.
Na'am. Ma'anar abun nan ɗin kenan akramakallah.
A raba mutane da yunwa ne ai.
Na'am.
Shi saboda haka ciki Idan ya samu abinci, ya samu ruwa, in ya kwaba, ya kwaba, ya tace, zai raba wa gaɓoɓi su zauna lafiya.
Tabbas. Haka ne.
Haka aka ce mai kuɗi ya tace ya raba wa makwabtansa kamar yadda ciki yake raba wa makwabtansa.
Allahu akbar.
Don kowa ya ji daɗi.
Na'am,
In ciki bai ba ido ba, ido baya gani. In ba ba hannu, hannu bai aiki.
Hannu baya gani,
In bai ba kunne, kunne baya ji.
Na'am.
Saboda haka mai arziki ya fidda zakka ne raba makwabtansa.
Allahu
Su ma samu abinci. Amma ka baya mutum da shi ma ya ɓoye sauran fa.
Sauran gaskiya shine.
Sai ka raba dai gurgurdun yawan abin da ka fitar, kuma gurgurdun yadda ka ga dama. Allah bai ce bai iyaka ba.
Na'am. Oh, da akan mukalla koya dai ka ga dama, a ka'ida dai ka fitar din da
Ka fitar dai ka bayar yadda ya ce ka fitar na farko tukuna.
Haka.
In ka fitar kuma ka ba wuraren da ya ce.
Na'am.
Wuraren da ya ce, amma ba a yadda ka fidda zakka ka biya kuɗin malaman makarantar ka ba.
Na'am.
Ba a yadda ka fidda zakka bashi me?
Ko ka biya bashi da ita. Akar mukalla, na iya biyan bashi to kuɗin zakka.
To ai kuɗin ka ne zaka biya bashi da shi.
Na'am, akar mukalla.
Ai kuɗin Allah ne.
Na'am.
Ko kai ba ka fidda zakka ba kenan. Kuma ba za ka fidda zakka ka biya wani kuɗin umra ya tafi umra, ko ba za ka fidda zakka ka ba wani na biya maka kuɗin haji ba.
Aure ba.
A'a.
Na'am.
Sai dai ya zo akan shi mai iri ne da miskini, in ya karɓa je abin da ya ga dama da kuɗin, yayi auren ya ga dama, ya je umran ya ga dama, ya je hajjin ya ga dama, in kuɗin sun kai.
Alhamdulillah, to alhamdulillah.
Eh.
Jama'a masu kallon mu, shirin mu kenan mai tarin albarka na Ramadan Karim da Shehu Malami Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda muke tattauna akan abin da ya jibanci musulunci da kuma mu al'ummar musulmi. Masu kallon mu, insha Allah da zaran mun dawo daga sauraron karatun Alƙur'ani mai tsarki, za mu buɗe layin mu domin yin tambaya ga malam. Lambar wayar mu kuwa ita ce 076370437. Zan sake maimaitawa: 076370437 kuma 232010. Kafin nan bari mu saurari karatun Alkur'ani mai tsarki.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين. بل هم في شك يلعبون. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. يغشى الناس هذا عذاب أليم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منقمون. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين.
وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين. وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون. وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون. فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون. فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون. واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون. كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. كذلك وأورثناها قوما آخرين. فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, jama'a masu kallon mu, shirinmu kenan mai tarin albarka na Ramadan Karim wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan hukuma ta NTA tare da Shehu Malami Sheikh Tahir Usman Bauchi. Kuma yanzu za mu buɗe layi domin yin tambaya ga malam a lambar mu 076370437 da kuma 232010. Zan sake maimaita lambar 076370437. Ga kuma wani akan layi, bari mu je wake kan layi. Salamu alaikum. Wake kan layi? Kaɗan rage muryar talabijin naka. To, wake kan layi? Hello?
Abba ne daga Gamboru.
Na'am?
Ya kashe talabijin ɗin.
Babba ne daga Gamboru Ngala.
Ka kashe muryar talabijin naka sosai.
To, zai rage.
Yawwa.
Ina da malam.
To, bismillah.
Kamar nawa ne misalin zakka?
Na'am?
Kamar nawa ne?
Ba ma jinka sosai fa.
Nawa ne nisabin kuɗi na zakka?
Na'am, to akarmakalla. Na'am, akarmakalla, sai nisabi ya yi tambaya kan nisabin kuɗi na zakka.
Wato ita naira mu ba ta da wurin zama wuri takamaimai.
Haka.
Saboda haka tana hawa tana sauka. To amma a nisabi bana ko sun ce su masu binciken wannan tsakanin naira da dala da dirham da dinar na duniya.
Haka.
Su sun binciko sun samu dubu nawa ne, ko akwai wanda sun kawo takardar?
Na'am. Yanzu dai ba a kimista.
Ko 200,000 da nawa ne, na manta.
Na haka.
Eh, na manta dai.
Na'am.
Eh.
Na'am. A to akarmakalla, bayan wannan akarmakalla.
Da zinari ne dai.
Na'am, to akarmakalla, sai a kimanta mana da dinari din, da cewa dai ba dinari muke amfani da shi ba kam.
Dinara ce muke amfani da ita.
Haka ne, tabbas.
Idan dai mutum kuɗinsa ya kai kamar na ko 200,000 suka ce da nawa ne?
Na'am. 200,000 da ɗan wani ɗoriya a kai dai.
Eh, na dai manta.
Na'am, na'am. To akarmakalla, ɗazu cikin jawabinka ka taɓo maganan falala na zikiri akarmakalla. Shi akarmakalla ka faɗa cewa Allah bai iyakance a yi shi.
Ya bai iyakance zikiri Ce wadhkurullaha kasiran la'allakum tuflihun.
To akarmakalla. Na'am, na'am.
Kasiran ne ce.
Allahu akbar.
Ka san kasiran wajen mai mace ɗaya daban ne, kasiran wajen mai mace huɗu daban ne, kasiran wajen mai anguwa daban ne, kasiran wajen local government daban ne, kasiran wajen gwamna daban ne, kasiran wajen tarayya daban ne, kasiran wajen Afirka daban ne, kasiran wajen duniya daban, kasiran wajen Allah fa ba san iyakan yadda yake so, sai dai ka yadda ka iya.
Haka. Allahu akbar. Allahu akbar. Ba adadi.
Inna Allah la yamallu hatta tamallu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai kosa da ai masa ibada, sai dai ku ku kosa.
Allahu akbar.
Wato shi dan adam duk inda ka gan shi mutum biyu ka gani.
Haka.
Yanzu ni ɗin nan mu biyu ne, kai ma yanzu ku biyu ne.
Na'am.
Amma ni ɗin nan ba ni ka sani ba.
Kai ma ba kai na sani ba.
Na'am.
A'a, buhu na ka sani, ni ina cikin wannan buhun ne.
Allahu akbar, na'am.
Yanzu in na yi bacci sai ka ce bari mu dakata sai malam ya tashi.
Haka ne, tabbas.
Amma ba bambancin tsakanin gawa da wanda ya bacci sai numfashin da aka rage.
Haka ne sosai.
Shiga da fita shine bambancin kawai. Amma da an ga babu numfashin nan, sai ya tafi ya bar mu.
Haka ne.
Amma wanda ka sani dai bai tafi gashi. Amma an canza wasu sunansa gawa.
Allahu akbar.
Wanda ka sani dai gashi shi kan bai tafi ba.
Na'am.
Ashe mutumin yana cikin wannan mutumin ne. Mutane guda biyu ne Allah ya haɗa suka zama mutum ɗaya. Ɗaya sunansa rai, ɗaya sunansa gawa.
Na'am.
Sai aka haɗa suka zama mutum ɗaya. Shi jikin nan da kake gani kayan duniya ne, da kayan duniya aka yi
Na'am. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, wa ke kan layi?
Sunana Zanna Mustapha.
To Zanna Mustapha, bismillah.
To malam, Allah ya zida, Allah ya kara ma yadda.
Amin.
To tambayan da malam nake so yin din, da Allah malam ya yi haƙuri.
Na ba komai.
Ni ba almajiri ba ne ko malami ba ne.
Ba komai. Ba komai.
To abin da nake so in tambaya shine wannan tarin da aka yi na haɗa kan musulmi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am.
To ni a gani na
Wani ƙari na haɗa kan musulmi?
Wannan da aka yi a BRTV.
Eh, na'am.
Na'am.
To abin da na gani, Allah ya ƙara mar girma da yadda.
Amin.
Sheikh Ibrahim Saleh Al-Hussein
Na'am.
Amin, amin.
ya yi maganganu masu kyau. Wannan maganganun da ya yi, shi ka san Islam in aka ɗauke ta a sunan Borno ko aka ɗauke ta a sunan Najeriya ko aka ɗauke ta a sunan Ɗarika ko aka ɗauke ta a sunan Izala ko wani duk wani ƙungiya, Ba mata adalci ba.
Ba sunanta ba ne. An mata iyaka.
Kamar yanzu da nake gani, in aka ɗauki Palestine, Palestine, garin Palestine ɗin ba gidan da za ka je Yahudawa nan ba su kashe mamar wane ko baban wane ko ɗan wane Ba.
Palestine. Ina ji. Eh eh. Ba wanda ba yi masa kisa ba.
To in aka je wasu Chechnya, Bosnia, duk wayannan abubuwan ana abin nan. Kamar mu na nan mun same ta ruwan sanyi.
Na?
Mun same ta ruwan sanyi Islam ɗin. Domin ba wanda ya taba zagin ko da uba ne akan Islam. Ba ana wani ya zo ya zaga irin ya ce babanka dan musulmi a zage shi. Ma a can an kashe musu wane, an kashe musu wane. To shin kan musulmin yaya za a yi hada? Na ɗaya, duka Hamas su ne, amma duk mai taimaka musu a duniya yanzu yan shi'a ne. To bambancin da aka samu tsakanin Sunni da yan shi'a, bambanci ne da yake ya kai za a iya cewa ayya wannan ɗan musulmi ne ko wannan zai, amma ba su da wannan bambancin. To shin malam, ta yaya muka samu mu a sunan musulmi a nan wani ɗarika, wani izala, wani mai wannan, ba wani bambancin da nake gani a abu nan ba ne. Domin in na ji yanzu Ahlus sunna in suka yi ba a nan duk wani shi'a.
A su wani ne Ahlus sunna tukuna?
A'a, Ahlus sunna wal jama'a da nake ga sunni to. To sunni in suka yi zaka ce dan shi'a har ne ko a ce musulmi ne.
A ba a kafarta dan shi'a.
Domin abin da ya faru, duk wanda ya furta wani a gidan ko ya ce wani ba Ahlus sunna ba ne ko wai Ahlul Bait ba ne ko ya zagi wani a gidan manzon Allah, to shin wannan mutum za a ce in ka duba sunni abin aqidan.
Wato kai malam Babarbare da aka ta tukuna kaji.
Na'am.
To shikenan malam.
Yawwa.
Wato shi musulunci Alqur'ani ne da sunnan manzon Allah da hukuncin sahabbai da ijtihadin malamai arrasikhuna fil ilmi.
Na'am, akramukallah. Haka. Sallallahu alaihi Na'am.
Wannan shine musulunci.
Haka.
Shi ko wannan waɗanda suka san shi su za a tambaye su.
Na'am.
Fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamuna.
Na'am.
Amma in aka ce kowane bai baki zai yi magana, to yaushe za a gane mai gaskiya?
Tabbas.
Sai na Ali ke cewa wani ya zo ya tambaye shi, ya ce lokacin da Abubakar yake mulki muna zaune lafiya, Umaru lafiya, Usmanu lafiya, amma zamanin ka rikici ya yi yawa, yaƙin basasa ya yi yawa, rigingimu sun yawa.
Haka.
Muna da ɗanka ce gaskiyar ku, lokacin annabi wahayi ake masa, in ku abu na shawara ne irin mu yake magana da mu, muna da ilimi, muna da tsoron Allah.
Haka.
Abubakar Yana aiki da Qur'ani, yana aiki sunnan manzon Allah. In abu ya kama shawara irin mu yake nema, muna da ilimi, muna da tsoron Allah.
Haka.
Haka Usmanu, zamani na ku irin ku na samu, ba ku da ilimi, ba ku da tsoron Allah, ba ku shiru ba.
Na'am.
Law sakata man la ya'lamu lartafa'al khilafu. Duk inda ga jayayya ta kaure, to akwai munafikin da bai sani ba ya ce ya sani. Ya ki shiru.
Na'am. Haka.
Law sakata man la ya'lamu lartafa al khilaf.
Na'am.
Da dai wanda bai sani ba ya shiru ya ce bai sani ba, kamar ni da ban iya jirgin sama ba.
Haka.
Ban iya kera mota ba.
Na'am, akramakallah.
Na faɗa ban iya ba, kuma ban iya ba din, ban iya likita fiye da mutum ba.
Haka.
Amma na san Qur'ani, alhamdulillah.
Allah.
Don wanda suka san Qur'ani sun ce mini gangaren a wani lokaci, sun ce mini goni a wani lokaci.
Haka.
Na san Qur'ani kuma na san tafsiri, malaman tafsiri sun ce na san tafsiri. Amma abin da ban sani ban san shi ba.
Tabbas. Tabbas.
To amma da kowa in an tabi abin da bai sani shiru zai yi, da komai ya tafi daidai.
Tabbas.
Amma shi musulunci yana da hawa guda 10.
Haka.
To kana hawa na ƙasa kana zagin na sama, ba kai shi ya san inda ya barka, kai ko baka san inda ya je ba.
Tabbas.
Ga hawa 10 din, innal muslimina wal muslimati.
Na'am.
Na kowa da kowa kenan, gama gari.
Haka. Na'am.
Ko kana shan giya, ko kana neman mata, ko kana sata, ko kana liwaɗi, in kai musulmi ne, kai dai kai musulmi ne.
Haka.
Tunda abin da kai ba kafirci ba ne.
Tabbas.
To in kana so ka zama mutumin kirki sai ka hawo nan wal mu'minina wal mu'minati.
Haka ne.
In kana so ka ci gaba, wal qanitina wal qanitati, sannan ka kai was sadiqina was sadiqati, sannan ka kai was sabirina was sabirati, sannan ka kai wal khashina wal khashiyati, sai ka kai mutasaddiqina wal mutasaddiqati, was sa'imina was sa'imati, wal hafizina furujan wal hafizati, sai wa waz zakirina la kasiran waz zakirati. Masu yawan zikiri su ne kololuwan musulunci. To wanda suke ƙasa nan suna fama da musulunci ma bai yi kyau ba, suna zagin na sama. Sauran mutane kuma shaidu ne, abbaki ne ko ja ne ko fari ne aka kira shaidu, makafi aka yi wajen alkali makaho, ina za a samu gaskiya?
Babu.
To saboda maganan waɗanda ba su sani ba su ce sun sani, yanzu da za a bar su Sharif Ibrahim irin su ne suke magana addini, ai ba rikici.
Tabbas.
Don sun san shi kuma sun san abin da suke faɗa kuma suna da tsoron Allah. Amma waɗansu a shararai kawai an biya su kuɗi da ƙasar waje sun zo suna zagin waliyai, suna zagin zikirin da kansa, suna kafirta musulmi ba gaira ba dalili. To wannan shi ne ya kawo rikici, rashin sanin. Kuma shi musulunci yadda ka san soja fa haka, sojan da aka ɗauka da safe in an ɗauki wanda yamma, to na safen nan ogansa ne.
Na'am. Haka.
Saboda ofis. To haka musulunci yake, in ka haddace Qur'ani wani bai haddace ba, to wanda ya haddace shugabansa ne. Wanda ya haddace bai hada da ilimi ba, wanda ya hada da ilimin hadisi shugabansa ne.
Na'am.
Wanda ya san ilimin hadisi bai san furu'a ba, wannan ya fi shi, shi ogansa ne. Har akai ma'arifa.
Na'am.
Ma'arifa ita ce ƙololuwa, shine isani. Islam makami uku, iman makami uku, ihsan makami uku. Don kowanne yana da zalimun li nafsi, yana da muktasidun, yana da sabiqun bil khairati. Uku uku sau uku tara kenan. Sai musuluncin gabaki ɗaya sunansa musulunci.
Tara, haka.
Nawa kenan?
Allahu akbar.
10.
10, haka ne.
To baka san inda kake ba, su waɗancan sun san inda suke, sun san inda suka barka. Yanzu kowane ɗan boko ne zai iya yin jirgin sama?
Babu, babu.
Ko ɗan boko ne zai iya yin kwamfuta?
Babu kam.
To kawai da mutum ya iya larabci sai ya zauna ya naɗi, jahilai su ce masa malami, su sa shi tafsiri a sa a rediyo. Me zai sa ba za a gigice ba?
Tabbas.
Da an san in su Sharif Salih ne suke magana a yadda da an zauna lafiya.
Na'am.
Sun san abin da suke kuma sun san ilimin, sun san addinin, kuma suna da tsoron Allah. A hada da masu zagin zikiri, masu zagin waliyai, masu kafirta musulmi.
Na'am. Na'am. A to akar makalla bari yawwa, bari akar makalla mai magana akan shugabanci akar makalla a musulunci.
Kaji malam barbare ko? To ai ba mu gama tambayar da ka soma na soma maka bayani mana zikiri.
Shin na zikiri haka, na'am akar makalla.
Na ce maka mutum mutum biyu ne a haɗe.
Haka. Ka haka ne tabbas.
Mutum a ɓoye, mutum a bayyane. Amma na ɓoyen shine na gaskiya, wannan na bayyanen buhunsa ne.
Haka. Haka. Na'am.
Buhunsa ne. Shi na ɓoyen rai ne aka ɗauko shi daga fadan Allah.
Haka ne.
Don shi ko jikin halitta aka tattara, su gero ne, su dawa ne, su shinkafa ne, su doya ne, su dankali ne, su mai ne, su nama ne, su nono ne, su ruwa ne, su aka tattara.
Mm. Na'am.
To duk abin da aka yi amfani da shi aka auri uwar mutum, ko keke aka hau, ko mota aka hau, ko kuɗi aka kashe, ko riga, ko wando, ko duk abin da aka yi ƙoƙari aka auro mutum uwar mutum da shi.
Mm.
Kuma a cikin ɗakin duk abin da aka yi amfani da shi wajen kwanciya, gado ne, katifa ce, mene, duk abin da ka sani. To in jikin ya zo zai biya bashin waɗannan, kamar yadda 'yan siyasa in sun zaɓi mutum suna bin sa bashi.
Na'am. Haka. Bin sa haka ne sosai.
To duk waɗannan abubuwan da aka yi amfani aka haifi mutum, to iya zo shi zai rataya da su ne.
Allahu akbar.
To sai rai kuma yana nan ya ce to shi fa ba zai bar haƙƙinsa ba shi ma. To sai ka kai balaga, sai Allah ce to na raba muku daga yau, laila libasan nahara ma'ashan.
Na'am. Allahu.
Kai na baka awa 8, kai rai, kai ma jiki na baka awa 8, awa 8 kuma ku raba.
Mm. Haka.
In dare ya yi, sai a zubar da jiki, shi bai son yawo, bai son motsi.
Haka ne sosai.
Rai ko ya tafi ita yawon sa yadda yake so, ya ta yawo cikin malakutunsa, sai awa 8 ya ƙare, sai a jawo shi a haɗa su.
Allahu akbar.
In gari ya waye kuma, nahara ma'ashan, sai a haɗa su a ce su tafi neman abinci wa wannan jiki.
Allahu akbar.
Su tafi neman wannan jiki. Sannan awa 4 da awa 4 kuma a raba musu saboda su haɗu su yi abin da zai amfane su gaba ɗaya.
Allahu
To saboda haka idan an ga jiki zai cuci rai, so sai a kashe shi, a raba su. Shine mutum ya ridda, sai a kashe shi.
Allahu akbar.
In an ga rai zai cuci jiki, sai a ce kai, la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum. Kullun azumi, kullun sallah, to jikin ba za ka ba shi haƙƙinsa ba?
Ba shi, haka ne.
To haka yake shi wannan, shi zikiri. Idan rai, wannan jiki ya nemi numfashi wanda shine rayuwarsa, to wannan ruhi ko yana neman zikiri, shine numfashinsa. Idan wannan jiki ya nemi ruwan da zai sha, rai kuma yana neman sallah, shine ruwan shansa. Idan wannan jiki ya nemi nono, ka san nono ya fi ruwa kauri, ruwa kuma ya fi numfashi kauri saboda iska. To sai a samo nono. Nono, idan wannan jiki ya nemi nono, wancan ruhi kuma yana neman zakka, a yi masa zakka. Idan wannan jiki ya nemi abinci ya cika ciki, su teba, su tuwo, su shinkafa, mene, to shi ko wannan shi ko ruhi sai a nemo masa, a lokacin shi ko a nemo masa, wato zakka, ga zakka dai mun wuce. Sai a nemo masa shi kuma zakka shine nono ko, sai a nemo masa abinci mai gina jiki. To shine azumi. Ka san abinci in an ci sai an daɗe, ba kamar ruwa ba.
Haka ne sosai.
To azumi kuma sai an kai wata 11 kamun a yi shi, sai dai na tsakankani. To in wannan jiki ya nemi nama, shi ko wancan jiki na neman haji, liman istada ilayhi sabila.
Bari mu ansa wannan. Salamu alaikum.
Ka san nama ba kowa ba ne ke samu, sai man istada
Assalamu rahmatullah.
Na'am, wa ke kan layi?
Barkanku da yammaci, barkanku da ruwa.
Na'am, alhamdulillah.
Ina miƙa gaisuwa ga malam.
Na gode, na gode, shukran.
Barakallahu.
Jazakallahu khairan.
Alhamdulillah. Mun yi farin ciki dangane da gagarumin taron da aka yi.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Ta lafiya, an watsa lafiya.
Alhamdulillah.
Mun ji jawabai daban-daban bakin malama.
Alhamdulillah.
Amma da ainihin babban bako a Sheikh Sharif Salih bin Hussein da babban ainihin mai jawabi a Sheikh Tahiru Usman Bauchi.
Wanda nake tare da kai yanzu.
Allah saka da alkhairi.
Amin, amin.
Alhamdulillah, wannan makasudin wannan ta yadda takensa an bayyana buƙatar haɗa kan al'umma musulmai, yadda ainihin muke fuskantar barazana ta hannunka mai sanda da musulunci, yadda musulmai da duniyar musulunci take fuskanta. Alal hakika, shawara wanda yake ko jawabi daga bakin Sharif Salih ya bayar abu ne da yake karbabbiya muhimmiya. Sa'annan kuma na biyu, abin da ni ya daure mun kai, jawabi na dare wanda aka nuna kai tsaye a kofofin watsa labarai. Malam, Allah ya dada masa daraja.
Amin.
Ya ambaci mashhurin malami wanda duniyar musulunci ya girmama shi, ya koma ga ubangijinsa.
Eh, haka ne.
Abubakar Mahmud Gumi.
Haka ne.
Kai tsaye Allah ya, malam ya kafirta shi da kuma mabiyan malam ya kafirta.
A'a, ni ban A'a, baka dakata.
Na'am.
Ban kafirta shi ba, ka ji daidai ba. Ba inda na kafirta Malam Abubakar Gumi, ban taba cewa haka ba. Tun da nake ban taba kafirta Malam Abubakar Gumi ba. Tun da nake magana ban taba kafirta shi ba. Baka ji daidai ba.
Allahu akbar.
Ban taba kafirta Malam Abubakar Gumi tun da nake, baka ji daidai ba. In wani ya gaya maka, ya gaya maka kuskure.
Tabbas.
Amma na faɗi abubuwan da suke gudana a wajensa, yadda yake kafirta mai Tijjaniya, yake kafirta mai Kadiriya, yake kafirta duk wanda bai shiga Izala ba kafiri ne. Wannan ya faɗa, yana rubuce. In kana son takardu zan aiko maka, Malam Balarabe. Zan aiko maka. Ban taɓa kafirta shi ba. In kuma ka ce ya mutu ne, kar a faɗi sunansa. Shehu Tijjani ba ya rasu suke zagin sa? Sidi Abdulkadir ba ya rasu suke zagin sa? Malam, kai adalci.
Na'am. Na'am, akramakallah. Akramakallah. Muna magana, ka ɗauko mana ka ne bayani ɗin nan.
To wannan ruhi na cikin jiki, na cikin jiki, abincin, wato numfashinsa zikiri.
Na'am.
Ruwan shansa sallah, nonon shansa zakka, abincinsa mai gina jiki azumi, naman da yake ci shi haji yake ci, domin nama sai mai iko yake cin nama.
Haka ne.
Haji ma liman istada ilayhi sabila.
Haka.
To haka aka raba musu aiki da aka raba musu abinci. To saboda haka zikiri, manzo Allah na da sunnoni da yawa. Akwai sunnar da sai ya shekara kamun ko shekaru kamun ya yi ta, kaman haji, kaman umra. Akwai sunnar da sai an samu shekaru ya yi ta, kaman sallan kisfewan wata ko kisfewan rana. Akwai sunnar da sai awa 10 sha awa 24 yake sau ɗaya, kaman witiri. To amma akwai sunnar da bai rabuwa da ita kullum, shine zikiri. Domin Allah ya ce, Aisha ta ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazkurullah fi jami'i ayanihi. Manzo Allah yana zikirin Allah cikin kowane lokacinsa, zikirin Allah yake yi. To Allah ya ce a bi shi, ai koyi da shi abin da ya ce laqad kana lakum fi rasul iswatun hasanatun liman kana Allahu wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera.
Allahu akbar.
Duk wanda zai koyi da annabi, abin da zai fara yi zikirin Allah da yawa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Na'am, wa ke kan layi?
Muhammad Abubakar daga Bulbutu kasuwa.
To Muhammad Abubakar, bismillah.
Yawa, barkan ku da shan ruwa.
Barka dare.
Sannu da ku.
Barka dare.
Na gaida malam.
Na gode.
Malam, barka da zuwa.
Na gode malam.
Sannu malam.
Na gode.
Ana tambaya na shine akwai wani abu da ya daure mun kai.
To Allah ya sa mu warware maka.
A gaskiya ran da aka yi wannan taron, gaskiya taron ta kyau sosai, ta yi manufar shi. Tambaya na shine taron kuma ake cewa aka ce na kan haɗa kan musulmi ne.
Eh, haka ne.
Malam Ashef Ibn Sali Al-Husaini ya yi bayani sosai mai gamshewa. Amma sai daga ƙarshe kace kana tallan Tijjaniya.
Tijjaniya ƙwarai kuwa.
To kuma kace a haɗa musulunci. Wannan abu ya
A to ai mutum yana tallan kayansa, in mutum yana tallan kayansa ai sai mai so ne zai saya. Ba na ce ina tilasta kayana ba, ina tallan kayana ne. Mai talla ai sai mai son kayansa yake saye.
Na'am, akaramakallah.
Tallan Tijjaniya nake yi kuma har yanzu nan ina tallan Tijjaniya. Istighfari ayi da yawa, salatin annabi ayi da yawa, la ilaha ayi da yawa. To kana son a bar zikirin ne ka koma kamar bayan Allah ya ce wala takum min ghafilina, mu bar mu ba zikiri kamar rafkanannu.
Allahu akbar.
Kar in tallan Tijjaniya, kayana ne nake talle, wanda yake so ne zai saya, ai ba irin kana ce nake wa tallan ba wanda bai sa kansa ba.
Allahu
Ko ba dole ba ne, Allah ma bai ce dole ba. Yace faman sha'a attakhadha ila rabbi sabilan, faman sha'a ya ce. Ba kutiba alaikum kaman azumi farilla ba. Faman sha'a attakhadha ila rabbi sabilan, kuma yadda Allah ya faɗa ni ma haka na faɗa.
Tabbas.
Kai haƙuri, tallan kayana nake kaji, wanda yake so ya saya, wanda baya so shikenan, ba da shi nake ba.
Na'am. Ada akaramakallah.
Na kuma na ce maka musulunci hawa 10 ne, kuma kowa dole sai an kai shi sama?
Ba dole ba, tabbas. Tabbas, ka kuma jero mana hawa yadda ya zama hawa 10 nan sosai da sosai.
A Qur'ani kuma ba maganan malamai ba.
Allahu akbar.
Balle ka ce ba malamin ka ne ya faɗa ba.
Allahu akbar. A to akaramakallah.
To.
Bari mu tunda mun ji falala da irin faɗin da zikiri.
Saboda zikirin Allah, Allah ya ce wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Yace wa iza qila waɗansu, ya ce waɗansu mutane wa iza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbiruna wa yaquluna ayinna la tariku alihatina li sha'irin majnun. In an ce ku faɗi la ilaha sai su girman kai, mu bar abin da muke mu ta bin masu waƙa mahaukata. Wai masu zikiri ne su ne masu waƙa mahaukata. To in arna kafiran Makka in sun ji annabi yana zikiri ko yana karatun Qur'ani, lamma sami'u zikra wa yaquluna innahu lamajnun. Allah ya ce wa ma huwa illa zikrun lil alamin.
Allahu akbar.
Allah ya ce masu hankali, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari ayatin li ulil albab allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Masu hankali, cikakken hankali, su ne masu zikiri a tsaye, masu zikiri a zaune, masu zikiri a kwance, suna tunanin ikon Allah a cikin kowane lokaci. Su ne masu hankali in ji Allah. Kafirai sun ce masu zikiri mahaukata, mawaka. Allah ya ce masu zikiri masu hankali. To magana wa za mu ji bayan mun san Qur'ani?
Tabbas.
Ba labari ake ba mana, Qur'ani mun san shi, alhamdulillah.
Haka. Allahu akbar. A to akramakallah, bari mu je batun shugabanci ina Akramakallah, wanda yanzu shine abin da kowa idansa yake kai yake ta hari yana ta abin nan.
Bismillah.
Kafin nan bari mu je wannan bawan Allah da ke kan layi.
Bismillah.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Na'am, wa ke kan layi?
Daga Alhaji Ali ne.
To Alhaji Ali.
Ruwan zafi.
Na'am, bismillah.
Sallah akramakallah, barka da zuwa.
Yau na gode malam Barbare.
Sannu sannu.
Na gode.
Dama a akramakallah.
Na'am.
Abu ɗayan da nake samun ba da shawara.
Na'am.
Ka roƙi mana Allah sosai.
Na'am.
Akwai 'yan malamai wanda sun zo da suna ta gaya ma yaran mu.
Na'am.
Wanda mun karanta ga Ilimin zamani da sauransu suna ce bai kamata ba da sauransu.
Na'am.
To a roki irin fitinan da wayannan mutane sun ji sun kawo daga wayansu ƙasashe.
Na'am.
Wayansu mutane sun zo suna financing ɗinsu su zo
su tada hankali, su haɗa mutane musulmi faɗa don su rasa ƙarfi.
Yanzu za mu yi da kowane sallan mu mu roki Allah kuma ku roƙa mana Allah abin da da babu ɗin nan yanzu
Allah ya sauke mana shi.
Cikin gari.
Wato ilimin boko dole ne musulmi su yi ilimin boko dole.
Na'am.
Tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya tura Zaid ibn Sabit ya je ya koyi ilimin boko da rubutun boko. Bai daɗe ba ya koya ya dawo. In an wa annabi rubutu da boko shi ke karantawa, in annabi zai ba da amsa da boko shi ke rubutawa. Ko abin mamaki, shi Zaidu ɗin nan shi ne zamanin Sayyidina Abubakar ya shugabanci tara Qur'ani nan da yake hannunmu. Shi wannan na farkon dan boko din shi ne farkon, shi ne ya shugabanci tara mana Qur'ani.
Shi wannan haka eh.
To wannan ya nuna mana dole ne mutum yana da hannun dama, dole kuma yana da hannun hagu. In ba haka ba sai ya zama miskini. In hannun dama kaɗai kake da shi, to da shi zaka ci abinci, da shi zaka wanke kashi, ina tsafta?
Babu kan babu.
In hannun hagun kake da shi, da shi zaka ci tuwo, da shi zaka wanke kashi, ina tsafta?
Babu.
Amma hannu biyu, ga Muhammadiyya ga boko, hannunka biyu kenan.
Tabbas.
Yanzu in mutane in ba su da boko sun zama miskinai a duniya.
Tabbas.
Yanzu mu musulmi da muna da kori da baka da mashi ne, su ko mutanen waɗancan suna da bam, suna da mene, yaushe za mu fuskance su?
Babu, babu.
Me yasa suke jin tsoron Iraki, suke tsoron Iran?
Iran, haka ne.
Ba saboda ilimin bokon da yin abin da suka iya ba?
Sosai.
Musulmi bai kamata ya ce ba zai boko ba.
Haka ne.
Duk wanda yake sukan boko ɗin jahili ne, bai san abin da yake ba. Yadda darajar duniya take, kai boko kamar haka. Yadda darajar lahira take, kai ilimin lahira kamar haka. Wa ma ja'alna jasadan la yakhuluna ta'am wa ma kanu khalidin. Allah ce tunda ne mutane jiki dole su yi aikin duniya, ko tunda za su mutu dole su yi aikin lahira.
Allahu akbar.
Masu sukan boko jahilai ne, malam kaji.
Allahu akbar. To akar mukalla, batun shugabanci wanda yanzu shine abin da duk jama'a kowa yake ta ƙoƙari ya ga cewa yau gashi dai ya zama shugaba.
Shugabanci a musulunci, Tunda maganan musulunci muke yi, shugabanci a musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ummun nasa afdaluhum wa aqra'uhum likitabillah, fa in kanu fil qira'ati sawa fa aktharuhum akhdhan lis sunnah, wa in kanu fi sunnati sawa fa aqdamuhum hijra.
Me matsayin shugabanci a musulunci? Na'am. Na'am.
Wanda zai shugabanci musulmi, wanda ya fi su, wato da ganin mutum ka san babba ne, ba abu renawa ba, kuma ya zama ya fi su karatun Qur'ani.
Na'am.
Idan sun yi biyu masu karatun Qur'ani duk sun cancanta, sai a dubi wane ne ya haɗa Qur'ani da hadisi, kamar yadda yake wajen Sharif Saleh yanzu.
Na'am.
To in an samu wanda ya haɗa Qur'ani da hadisi, to ya fi wanda yake da Qur'ani kaɗai. In ko an samu ga Qur'anin ga hadisin, to wa za a zaɓa? Ba su ba mutum ɗaya ba ne. Sai a dubi wane ne ya riga hijira. To yanzu da yake ba maganar hijira ake yi ba, sai a ce wane ne ya fi shekaru kenan.
Na'am.
To wannan shine shugabanci. Amma zamaninmu na yanzu al'amura sun caccanja. Yanzu in ka ɗauki malaman kace za ka ba shugabancin duniya, ba zai yiwu ba, za su iya ba, don ba su karanta shi ba.
Haka.
Irin wannan duniyar da ake da ita yanzu malamai ba su karanta ta ba.
Na'am.
Ba a rene mu da irin wannan ba. Mu lokacin da Turawa suka zo, alhamdulillah, mun gode wa Allah da Allah ya turo Turawa.
Haka.
Lokacin da Turawa ba su zo ba, ƙasa duk ta ɓaci.
Tabbas.
Nan bare bare da rabi suna kashe juna, suna yankan juna.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa ke kan layi?
Na Umar.
To bismillah, Malam Umar.
Farko ina ya malam gaisuwa.
Na gode malam, shukran lak.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Kuma ina ba malam haƙuri a bisa yawan tambayoyi da ake mishi, akwai na kirki, akwai na izgili.
Ba komi, ba komi, duk abin da aka kawo muna da maganin sa.
Insha Allah, haka.
Insha Allah.
Akara makalla, tambaya na kamar a ce mutum ne Allah ya sa sana'ansa ko kiɗa ko kuma wasu abubuwa haka na alfasha.
Na'am.
Shine to bayan Allah ya masa cikawa ana sa wayannan kiɗa ana gani. Kuma mutum ɗaya kuma sana'ansa kamar wa'azi ne da abubuwa haka. Bayan cikawansa Allah Ubangiji sa kullum ana sawa ana gani. To shin wa shi wanda da farko yake su kiɗan nan, shi ma bayan sa akwai zunubi? Sannan shi kuma wanda ke so a nan bayan sa in aka sa aka gani akwai lada?
Wato ainihin mutumin da yake kiɗa kace ya rayu yana kiɗa amma musulmi ne har ya mutu.
Har ya mutu. Haka.
Daga baya kuma ana sa masa faifayin kiɗa ɗin ana ji.
Haka.
Wannan kuma malami ne mai wa'azi na gaskiya. Da ya mutu kuma ana sa faifayinsa ana sa masa.
Haka.
To mai kiɗan nan in yana sallah daidai, sai a duba shi kiɗansa Me ya taba a musulunci? Don kiɗa zalla ba da hukunci.
Haka.
Kiɗa kaman kwalaba yake.
Haka.
In an ce kwalaba ce a cike da ruwa amma an rubuta Fanta, wata kuma cike da ruwa an rubuta Sita, kaga duk kwalabe ne guda suna cike da ruwa.
Haka ne.
To Sitan nan giya ce a ciki, Fanta kuma lemo ne a ciki.
Haka.
Kaga wato ba za a hukuncin kwalaben ba sai da abin da yake cikin su. Wannan haramun Fanta, Sita, wannan halal Fanta. To haka kiɗa yake. Kiɗan nan me ya kumsa? Ya ƙunshi idi ne, ko ya ƙunshi ɗaurin aure ne, ko ya ƙunshi murnan aure ne, ko ya ƙunshi haɗa maza da mata suna rawa suna wasa su mance sallah ne? To waɗannan idan na farkon ne na faɗa ba laifi, in ko na biyun nan ne na cewa mata da maza suna haɗuwa suna wasa, wannan ina da laifi. Kiɗa zallansa bai da hukunci. Bai da hukunci. Shi ko mai wa'azin da iri biyu ne. Akwai mai wa'azi wanda ya san abin da yake faɗa.
Haka.
Dama shi aka ce wa'azi, wanda bai sani an ce ya shiru. Wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Duk abin da baka sani ba Allah ya kar ka shiga ciki.
Na'am.
To wanda bai sani ba ya kallafa kansa dole sai yayi wa mutane wa'azi. A cikin wa'azin nan yana zagin musulmi, yana kafirta su, yana zagin malamai, yana kafirta su, yana zagin zikirin Allah da kansa, yana zagin ma har iyayen manzon Allah su zagi suke, yana zagin sahabbai. Kaga wannan duk ana ɗaukan wai wa'azi a wurin waɗansu, kuma in ya mutu ma za a sa. To yadda yake laifi ne yana da rai, in ya mutu aka sa ma za a ƙara masa laifinsa. Wannan yadda yake da yana da rai, in yayi zai samu lada, in ya mutu bayan sa in an sa zai samu lada. Bima qaddamu asarahum, abin da mutum ya aikata da abin da ya biyo bayansa.
Na'am. Allahu akbar. Na'am. A to akramakallah, ga wata tambaya mun samu daga hannun wani dan uwa wai Ibrahim Abba Goni.
To.
Shi tambayarsa, shin ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a mafarki wai gaskiya ne?
Ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba a mafarki ba, a kuru-kuru ma gaskiya ne, har gaba da gobe kuma.
Na'am, na'am.
Har gaba da gobe kuma, yadda na faɗa maka nan, ai abin hawa hawa ne.
Na'am. Haka.
Shi fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam kusa da Allah ne.
Na'am.
Wuri ne haske zalla.
Haka.
Sai annaba ne a wurin, sai mala'iku, sai sahabbai, sai manyan bayin Allah waliyai, sannan muminai, sannan musulmi, sannan fajirai, sannan akwai wajen munafukai, sannan aje wajen kafirai. To idan mutum yana nesa.
Assalamu alaikum, akramakallah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam wa Ya Ibrahim Kau daga Hausari Babban Layi.
Na'am, wa ke kan layi? Na'am.
Da farko na mika godiya ta musamman da jama'ar NTA Maiduguri da suka shirya wannan program.
Na'am. Na'am.
Babban shehin malami Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda ya zo daga musamman domin shirya taro da aka yi na haɗin kan musulmi
Na gode. Na gode. Na gode, na gode.
Na Borno State baki ɗaya.
Na gode.
Da farko dai mun gode wa malam da jawabin da ya yi musamman jiya a wannan taron da aka yi.
Na'am. Na'am, na'am. Na gode.
A.